A labari da ɗumi-ɗumi, daga dukkan alama dai an yi wa Ibrahim Traore, shugaban sojin ƙasar Burkina Faso. A lamarin Burkina Faso dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda wannan lamari gaskiya yana da rikitarwa sosai, saboda har yanzu babu wani labari da aka samu na cewa shugaban sojin Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, yana cikin ƙoshin lafiya. Har yanzu babu wani labari da aka samu a game da haka. Shugaban ƙasa dai Ibrahim Traore shugaban ƙasa ne na Burkina Faso a yanzu, wanda a yanzu a cikin sojojin da suke mulki a Afirka, to ana yin alfahari da shi sosai, saboda a cikinsu su uku, wato da shugaban ƙasar Nijar Ibrahim Tchiani da kuma shugaban ƙasar Mali, wato Assimi Goita, duk suna nan su ma dai ba su ce komai ba a kan wannan batu, amma abokai ne a ƙungiyar AES. To amma su ma dai har yanzu ba mu ji su sun yi magana ba. Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, da kuma Assimi Goita, shugaban ƙasar Mali, har yanzu dai ba su ce komai ba. Sai dai 'yan jarida na gidan shugaban ƙasa sun wallafa wani hoto da yake ta yawo a social media da kuma kafafen labarai akan cewa ga shugaban ƙasa can a yanzu yana can yana ba da gudunmuwar jini. Suka nuna cewa a lokacin gashi can yana cikin ƙoshin lafiya. Sai dai a shekaran jiya-jiya ne kuma sallah wani sabon bidiyo shi kansa ya ɓulla, da inda aka gano shugaban ƙasar, wato Ibrahim Traore, ya halarci sallar Idi, inda a wajen ne ma kuma aka ga babu securities a tare da shi, kuma yana cikin farin kaya a kuma mota guda ɗaya. To dai da wannan hoto da kuma wannan bidiyo da ya fito, babu sahihancinsu a kan cewa a'a, sababbi ne ko kuma tsofaffi. Amma dai ana ta jita-jita wannan dai bidiyo tsohon bidiyo ne, shi kuma wancan hoto na shugaban ƙasa Ibrahim Traore tsohon hoto ne wanda aka ɗauka. To dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, har yanzu ba a san me yake faruwa ba, kuma har yanzu dai babu wata takarda da ta fito akan me ke faruwa da shugaban ƙasar, wato Ibrahim Traore. Wannan hoto da ya fito shekaran jiya da kuma bidiyon nan ya ɗauki hankalin mutane, jama'a sosai, inda ake ta zance a kansa, amma har yanzu babu sahihancin wannan bidiyo da ya ɓulla a kafafen social media da kuma kafafen sada labarai. Sannan kuma mun yi muku jawabi akan cewa babu wani jawabi wanda aka fitar daga ƙungiyar nan, wato guda uku, wato AES, wato Nijar da kuma Mali da kuma Burkina Faso. To dai muna dai fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, ko ma menene dai a sasanta, komai ya tafi daidai. To ku ci gaba ya danna mana subscribe, ku latsa mana ƙararrawa a wannan tasha ta kuma ya albarka, saboda wannan tasha tana ɗaya daga cikin manyan tashoshi da suke kawo labarai da ɗumi-ɗumi idan sun faru. AMD TV Hausa ta ku ce ku danna mana like, sannan ku latsa mana alamar ƙararrawa, saboda idan mun ɗora kuma za ku.